Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na biyu. Subhanallah, abin da Sadiq ya faɗa kenan yana kallon Najib. Shi kam Najib ganin kallon da Sadiq ya mai ya sa ya dunkule hannunsa alamar zai naushe shi. Sadiq mai da kallon sa gun officer din ya ce, "Ya jikin tsohon?" Yana asibiti, sai dai abin da ya bata mana rai muna wa yaran nan magana yana mana masifa. Abokansa sun ba da haƙuri sun wuce, amma shi ce mu ne ke ba mu san wane ne shi ba. Sadiq ya ajiye zuciya ya dan matso kusa da officer din ya ce, "Yallaɓai, inda hali ina so mu dan yi magana a waje." Miƙewa yana wata tafiyar ƙasaita. Suna fita Sadiq ya ƙara mota ya ɗauko kuɗin da ya ciro. Mika wa officer ɗin ya ce, "Officer, gashi nan babu yawa, 100 ne a sa aljihu. Shi kuma za mu mai faɗa." Officer ya amsa da wuri ya sa aljihu ya ce, "Dama ba wani laifi ba ne kwakwara, amma dai ka faɗa mai dinga kula da hanya saboda tsaro." Kai Sadiq ya jinjina ya ce, "Insha Allah daga yau ba zai sake ba. Ayi haƙuri, sannan mun gode sosai." Komawa ciki suka yi, Najib ya miƙe cikin isa da takama ya fito. Kai tsaye motar Sadiq ya shiga. Sadiq ya ƙara so ya ce, "Najib, ba ni kiɗin mota ka sai na maida ta gida." Najib ya sa hannu a aljihu, wanda hakan ya sa Sadiq ya ɗauka miƙo mai kiɗin zai yi. Gani ya zaro wayarsa daga aljihu ya kira wata namba. Ana ɗauka ya ce, "Kankiya, in ka gama ka ajiye motar a gida." Yi magana ko kallon Sadiq bai yi ba. Shiga cikin mota ya zauna sannan ya kalli Najib ya ce, "Najib, dan Allah ka dinga kula. Ka fi kowa sanin Abba so yake nan gaba ya nemi tsayawa a matsayin shugaban ƙasa. Daga nan ka san so yake hau ƙarshen muƙami. Me kake tunanin zai faru in haka kashe wani saboda gangancinka?" Najib ya zabga mai wani kallo ya ce, "Sai ka bari shi wanda ya haife ni ya mun faɗa ba kai ɗan kora ba." Shiru Sadiq ya yi ta da mota ya fara tafiya. Har suka isa ba wanda ya sake magana sai ma disco da Najib ya kure a cikin motar. 'Yan sanda ne masu tsaron gidan saboda Abba yana tsoron in ya tafi Abuja kawai wani abin ya faru. Mai gadi ne ya buɗe musu gate suka shiga. Sadiq na shiga ko fakin bai yi ba, Najib ya buɗe ƙofa yayi waje. Dan huci kaɗan Sadiq ya yi sannan ya yi fakin ɗin motar. Najib yana ƙoƙarin shiga cikin gida, wata kyakkyawar budurwa ta fito daga ciki. Sanye take da wani tsadaddan material kalar ruwan toka. Akwai duwatsu farare da aka yi kwalliya da shi, ya mata kyau sosai. Dan ɗinkin daidai ita aka yi shi. Ta sha takalmi mai tsini kalar material ɗin, kyakkyawa ce sosai, kanta ba ɗan kwali, sai kitso da ta sha wanda aka mata shi ƙanana. Tafiya take cikin yanga da gayu. Najib ta kalla ta ɗaga mai hannu tana ƙoƙarin wuce shi. A zuciya ya fusgo hannunta ya ce, "Hala dan iskanci ki gani sai dai ki wani ɗaga min hannu." Hannunta ta fisge ta ce, "Ya Najib, kai dai wallahi kafiya neman masifa. Sai na faɗa maka ina zani ko ajiye ni kai?" Rai a ɓaci ya ce, "Wuce mu koma ciki, akwai magana da za mu yi da ke." Wani ɗan murmushi ta saki wanda ya sa dimple ɗinta da gefen hagu ya lotsa. Wani irin kallo take mai wanda ke tattare da farin ciki. Hannu ta ɗaga mai tare da cewa, "Ya Sadiq." Najib ya kalli Sadiq sannan ya kalli ta rai a ɓaci a zuciya cikin gida. Hala ce ta tsaya tana kallon Sadiq har ya iso inda take. Cikin sanyi murya ta ce, "Ya Sadiq, ka san awa ta nawa ina jiran ka?" Dai magana tana nuna bayan siririn agogon da ke hannunta. Murmushi ya mata ya ce, "Sannu da zuwa, Hajiya tana falo?" Baki ta turo ta ce, "Allah in ne fushi zan daina zuwa gidan nan." Kallon ta yi tare da ɗan girgiza kai kaɗan ya ce, "A dalilin me zaki daina zuwa gidan yayan mahaifinki?" Tafiya ya fara zuwa cikin gidan da sauri ta bayansa tana cewa, "Na san kana sona kamar yadda nake son ka. Ya Sadiq, sai yaushe zaka daina damuwa da abin da mutane za su ce ka ba abin da ke ranka?" Bai tsaya ba, haka kuma bai bata amsa ba. Haushi ne kama ta zo ta wuce shi ta yi ciki. Tana shiga ta zauna akan kujera tare da haɗe fuska. Najib ya kalle ta sannan ya kwashe da dariya, cikin dariya ya kalli Hajiya ya ce, "Ummi, da alama Hala ta kusa haɗa mana gobara a cikin gidan nan." Hajiya ta kalle shi sannan ta kalli Hala. Ta sani sarai me yasa take cika tana batsewa, sai dai bata da lokacin tanka mata. Dan in dai akan Sadiq ne sai dai ta yi ta yi. Sallama Sadiq ce ta sa Hajiya ta kalli bakin ƙofar. Hala ta juya kanta gefe tare da ɗaukar wayarta ta fara daddannawa, wai ita a dole ta yi fushi. Sadiq ne ya ƙara so ya gaida Hajiya sannan ya ce, "Hajiya, daga police station miki." Hular da Najib ya ajiye a gefe ya mako Sadiq cikin hasala ya ce, "Me na faɗa? Ba magana ta wuce ba?" Hajiya ta kalli Sadiq ta ce, "Me ya faru?" Sadiq ya sanan mata. Fuskar ta maida jikin TV ɗin da ke falon ta ce, "Waye ya bige tsohon ma kace?" Dagowa ya kalle ta, ya san sarai me take nufi. Jiki a sanye ya ce, "Ni ne." Ajiya zuciya ta tana ƙoƙarin yin magana, Hala ta katse ta da cewa, "Hajiya, ban gane waye ya kaɗe tsohon ba. Bayan labarin da ya Sadiq baki ya ce Najib, na tabbata haka ya ce, sannan ta ina ma ya Sadiq zai yi laifin da za a kai shi police station?" Ta kai ƙarshen magana tana hararar Najib wanda ya ƙara haɗe fuska ta yana zabga mata wani kallo. Sadiq ne ya kalli Hajiya ya ce, "Hajiya, in ba wani abu ni zan shiga cikin na ƙarasa shirin tafiya." Kai ta ɗaga mai alamar to sannan ya miƙe. Najib ya ce, "Ina za ka?" Sadiq ya kalle shi ya ce, "Nijar za ni gobe ko jibi." Da sauri Najib ya kalli Hajiya ya ce, "Ummi, wani irin Nijar? Waye zai taimaka da ayyukana?" Sadiq ya fita daga falon. Hajiya ta kalli Najib ta ce, "Shi yasa Sadiq ya rena ka. Ba za ka iya rayuwa ba sai da shi ne? Sai yaushe ne za ka daina sakar mai komai? Kai dai wallahi an yi soko mara wayo." Ran Najib ya ƙara ɓaci, ba abin da ya tsana irin a dinga ce mai soko, kuma akan wancan sakaran Sadiq din. Ɗakin sai ya wuce rai a ɓaci. Hala ce ta miƙe ta bayan Sadiq da sauri, ina fita ta ce, "Ya Sadiq." Juya ya kalli ta fuskar sa ɗan sake kaɗan ya ce, "Hala, a taimaka a dinga rufe kai. Ban san sau nawa zan faɗa miki hakan ba." Ta kuwa ta zuwa inda yake tsaye ta ce, "Ya Sadiq, na ji ba zan sake ba, dan haka kai ma kar ka tafi Nijar ɗin nan."
In kuma har ka nace sai ka je, to ka nemi aure na kafin ka tafi. Jiki a sanye Sadiq ya dago ya kalle ta tare da yin murmushi ya ce, "Ki koma ciki." Gani ta ya juya ya fara tafiya. Rai a ɓace ta ce, "In har baka nemi aure na ba kafin ka dawo, zan nemi kuma wane ne na aura." Tsayawa ya zuciya shi na ƙuna, bai juyo bai ci gaba da tafiya. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ka tabbatar ba za ka yi da na sani ba." Yanzu ma ya tsaya sai dai bai tanka ba. A hankali ya juyo ya kalle ta sannan ya mata murmushi ya ci gaba da tafiya. Ɗakin sa ya nufa ya wuce ban ɗaki ya alwala ya tada sallah. Yana idarwa ya ɗau takardun da ke aje akan kujera ya fara dubawa. Dan ajiye zuciya ya sannan ya kunna TV ɗin da ke ɗakin. Kamar wanda aka mutsina sai kuma ya miƙe ya jawo jaka ya zuge ya fara zuba kayansa a ciki. A can ɓangaren su Amira kuwa suna kwance a ɗaki ita da Uwani, kafa ta sa tana zunguro kafa Uwani. Uwan ta juya mata baya, Amira ta ƙara zunguro ta. Bargo ta ja ta rufe kanta, Amira ta yi gyaran murya kamar mai shirin waƙa ta ce, "Wata in har bata saurare ni ba da alama za ta rasa labarin da take son ci gaba da ji." Da sauri Uwan ta miƙe ta zauna ta yaye bargon ta kalla Amira ta ce, "Ya kin samu mana ne?" Amira ta ɗaga mata gira, ta riƙe ƙugu a hannun ɗaya ta ce, "Ya kika gani?" Uwan ta sa dariya tana tushe baki ta ce, "Yaushe kika shiga cikin gari?" Amira ta jawo ƴan matsalar wayar Tecno ɗinta a ƙasan filo, wanda bayan murfin ma baya rufuwa sai kyaure ta sa ta naɗe shi. Uwan ta matso kusa da Amira suna dariya. Wayar ta buɗe ta kunna musu Daɗin Kowa, wanda sabon shiri ne da ake yi a Nijar. Saboda sanda suke mashirin sai sun je cikin gari suke samu a tura musu. Amira ta kalle ta tace, "Yanzu kin haƙura?" Baki uwan ta ɗan murguɗa mata tace, "Aiki duk fushin da zan yi da ke da alama kin san da zaki sa na huce." A tare suka yi dariya suka nutsu suna kallo tare da shan dariya. Kai baka ce da su ne suke yar faɗa da faɗa ba. Ko da yake dama sun saba. Dan Amira kafin su kwanta duk inda uwan ta so fushi da ita sai ta sa ta saukowa. Sai da suka gama kallo sannan suka kwanta. Sun ɗan yi shiru can Amira ta ce, "Da aji ta dake ki sosai." Uwan ta rufe ido kamar mai bacci ta ce, "Ai da alamu yanzu ita ma ajin girma ya fara zuwa mata, dan dukan ta ya daina min zafi." Aga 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 wanda ya kuka ɗazu. Uwa ta kwaɗa mata fulo ɗin da take kwance ta ce, "Ce miki akai na yi kuka?" Amira tana dariya ta ce, "Da alama kin yi gadon mai sunanki. Da zafi na kama ta tana sharar bacci har da gwarni, amma tsohuwar nan ta dubrewa idanun ta biyu." Uwan ta sa dariya ita ma ta ce, "Ai ba abin da inda ta tsana irin kice tana bacci." A tare suka sa dariya kafin bacci ya ɗauke su. Karfe 6 na safe Sadiq ya gama haɗa kayansa, dan dama a daren jiya yayi ma Hajiya sallama. Abba ko kasancewa baya gari a waya suka yi magana. Akwatin sai fara sawa a motar sannan ya koma cike ɗauko jakarsa ta baya rataya. Yana ƙoƙarin shiga mota ya ji an ce, "Sadiq." Da alama tashin sa kenan daga bacci saboda yanayin kayansa da fuskarsa. Kusa da Sadiq ya karaso yana mai wani irin kallo ƙasa ƙasa. Sadiq ya kalle shi tare da ɗan ƙaƙaro murmushi. Kallon juna suka suna tuno sun da Sadiq ya zo gida. Najib ya katse tunanin tare da cewa, "In ka tafi sai yaushe?" Murmushi Sadiq ya yi fuskarsa har lokacin ɗauke da murmushi ya ce, "Na ɗauka abin da kake so kenan." Najib ya kawar kai gefe ya ce, "Da san da na so ka bar gidan ka bari ne? Sannan ba dan Abba da Ummi ba da ka isa ka zama abin da ka zama ne yanzu. Na tabbatar da kana ƙauye yara sun baibaye ka suna kiran ka baba." Shiru Sadiq yayi, tabbas kalaman Najib sun dan bata masa rai, sai dai gaskiya kenan. Sai ya daga alamar E sannan ya dora da cewa, "Shi yasa a koda yaushe nake gode musu. In ba wani abu ni zan wuce." Najib ya juya ciki ba tare da ya tanka shi ba. Sai da ya kusa shiga ya juyo ya kalli Sadiq ya ce, "Sannan magana hala na faɗa maka ajiye ta." Kai Sadiq ya daga alamar ya fahimta, ya dan tsaya yana kallon sa har ya shiga, sannan ya kalli harabar gidan. Shiga mota yayi sannan ya fito ya kama hanya. Tun da yawa hanya yake kula da motar da ke bin sa a baya, sai dai baya son zargi, yasa bai bi ta kanta ba yana tambayar kansa, "Ni kaɗai ne zan je Nijar a wannan lokacin?" Wannan tambayar yasa ya sa wa zuciyarsa ruwan sanyi. Ya fi awa 4 yana tafiya kafin ya tsaya a gidan mai. Kallon mai zuba mai manya ya ce, "Dan Allah ina ban ɗaki yake?" Nuna mai yayi, Sadiq yayi hanya yana kallon motar da ke bin shi tun ɗazu. Anya, ya kamata a ce duk ba su tashi shan mai ba sai san da shi ma zai sha. Haka ya shiga ban ɗaki yana fitowa ya shiga mota tare da janta. Gudu yake sosai sai dai ita kanta motar da ke bayansa gudu take. Daɗinta wajen gari ne kuma babu motoci sosai. Har suka isa bodar da ke tsakanin Najeriya da Nijar, aka musu bincike sannan suka shiga. Ko tafiyar minti 30 Sadiq bai yi ba, motar nan ta sha gabansa. Mamaki ne ya kama shi ya fito daga cikin mota yana kallon su. Maza ne guda biyu, ɗayan ɗan gajere ɗayan kuma ƙaton namiji ne, irin maza masu jikin nan. Kallon sa suka yi, ɗan gajeren ya sa dariya yana kallon Sadiq ya ce, "Bawan Allah, kai ne ɗan gidan Sanat Bashir ko?" Kai tsaye Sadiq ya ce, "Eh, menene?" Don ko a haka ya san shi. Babban ya kalli gajeren suka sheƙe da dariya. Gajeren ya ce, "Wallahi sai mota ya kusa, kasan shi yasa na je ne cinikin ta jiya." Sadiq ya kalle su fuskar sa daure ya ce, "In ba wani abu kuma tsar da mota ku zan wuce." Babban ne ya matso kusa da Sadiq ya ce, "Shiga motar can magana za mu yi da kai," ya nuna motar su. Wani banzan kallo Sadiq ya mai ya ce, "A wani dalilin kenan? Sannan duk magana da za mu yi ba za mu yi ta a waje ba sai mun shiga mota?" Gefen rigarsa ya daga, Sadiq ya kalle shi cikin tsananin mamaki da tsoro, ganin wuka da bindiga. Ta ina mutanen suka samu bindiga? Prince ce ta dan fara rawa ya ce, "Me kuke so game da ni? Sannan ni ban ma san ko balle a ce na san abin da na aikata muku." Bayan kansa ya shafa da hannunsa na hagu sannan ya dan buga bayan Sadiq ya ce, "Mu je ciki zan faɗa ma." Sadiq ya fara waige-waige yana neman mutane ya nemi taimako.
Sai dai ba kowa a gun, mamaki ya ƙara kama shi. Ko ba kan hanyar da ake biye biyo ba. Addu'a ya fara a cikin ransa kafin ya daure ya ce, in kuɗi kuke so ku faɗa min zan ba ku. Tsalle ɗan gajeren yayi ya ce, ai ni fa wallahi da za ku bani ma wacce mota zan kinkime. Katin ya ce, ni a shirye nake tsaf dan aure zan ƙara. Dariya suka sa a tare. Kallon sa yayi hanjin cikinsa na ƙara kaɗawa. Sadiq ya kalle shi baki na rawa ya ce, in dai mota ce na bar maka zan ɗauki jakata kawai. Har takardun motar zan ban muku. Dan gajeren ya ɗane saman mota yadda zai daidai da Sadiq, ya sa yatsan sai dungure wa Sadiq goshi ya ce, fahimta ne baka yi ba ko haka Allah ya kawawa. Sadiq ya haɗe yawo yana ƙara kallon kan hanya. Ƙesa katin ya tasa yana ƙoƙarin cusa shi cikin motar. Sadiq na ƙoƙarin ƙwacewa ya zaro ƙasa ya ce, to ko na sama ita a nan, ya nuna cikinsa. Sadiq ya shiga cikin motar. Gajeren ya sake tsalle a saman motar Sadiq ya ce, giwa sai na iso. Ya faɗa tare da durwa ya shiga cikin motar Sadiq. Da kasa da ke baya ya jawo ya zauna akan ta ya fara tuƙi cikin garaji. Wanda ya kira da giwa ya shiga motarsa shi ma ya ja. Sadiq da wuri ya ce, ko za ka iya faɗa min mene muku? Giwa ya ce, ni ban san komai ba, umarni aka bani na kama ka. Kuɗi za mu cafka a gun tsohonka. Shiru Sadiq ya yi kafin ya ce, da alama kun yi asarar banza, dan in hadda ni za ku yi amfani ku samu kuɗi, to kun makaro, dan ni ba ɗan gidan ba ne. Wukar da ke gefe nuna wa Sadiq ya ce, ai kai ne ka makaro da ka ba mu amsa daga tambaya. Shiru Sadiq yana neman mafita kafin ya ce, ya aka kuka san zan fito yau? Ka faɗa ya ɗan ɗaga ya ce, ce maka aka yi muka fara gadin gidan, ai mu aikin mu ba wasa. Gaban Sadiq ne ya faɗi da alama kidnappers ne, ya zai yi, dan ya tabbata Hajjiya ba za ta fi Alhaji ya asarar kuɗinsa akan shi ba. Robar ruwa ya miƙa wa Sadiq wanda ya katse tunanin shi ya ce, sha, yi magana cikin kakkausan murya. Sadiq ya kaure kai gefe ya ce, hauka nake zan sha ruwan da ban san me aka sa a ciki ba. Kafin Sadiq ya aune ya ji an taka birki, a razane kalli giwa tare da ɗan haɗe yawan bakinsa. Giwa ya ƙara miƙa mai ya ce, sha, sannan in kashe ka muke sanyi tun ɗazumi sa ba mu gabje mota ka ba, ko kana tunanin ba mu da aikin yi ne? Sadiq hannu na rawa ya amsa, gumi ya shiga keto masa. Sai da ya gama shahadarsa sannan ya kurɓi kaɗan, yana sha bacci ya kwashe shi. Amira ce ta kalli Mubarak ta ɗan ɗaga mai gida, da sauri buɗe hannayensa da ya sa a saman idansa ya ce, ban ga komai ba. Kusa da kunnensa ta zo ta mai ƙara iya ƙarfinta, da sauri ya zube a ƙasa yana kallonta. Dariya ta kwashe da shi ta ce, wallahi Mubarak ka ji kunya, wannan an yi ragon maza. Mubarak ya miƙe yana kaɗe jikinsa wanda duk ya ɓaci da ƙasa. Ya ce, billahi lazi Amira duk wanda ya aure ki ya aure masifa. Irin ku ne matan da ke sa maza gudu ba riga a waje. Riga? Ka manta ba wando ba? Mubarak ya juya baya ya ce, yau duk abin da zaki min sai dai ki amma ba zan haura ba. Gabansa ta sha ta ce, Mubarak dan Allah ka taimaka min guda huɗu kawai zan tsinka. Gabansa ta sha ta ce, Mubarak dan Allah ka taimaka min guda huɗu kawai zan tsinka miya za a mana. Mubarak ya harɗe hannayensa ya ce, wancan karan da kika samu haura me kika ce? Cewa kika guda biyu kawai yake so amma ya aka ƙare. Amira ta jinjina kai ta ce, kenan ba za ka yadda mu haura ba? Yau duk abin da zaki sai dai ki amma ba za ki haura ba. Ɗan bakin ta ɗan taɓe tana tafa hannu kamar mai waƙa ta ce, mutum aka gan shi ɗauka za a yi ba shi da gata to me yasa? Ai abin guda ɗaya ne tsoro ne da shi kamar ba namiji ba. To wai sani ko mace ce a mayafi, gona da babansa yake aiki ma bai isa zuwa ba. To wai kin tabbata yana da matsayi ne? A nan tambayar take. Mubarak ne katse ta ya ce, cewa ni tsoro nake ji, sannan kin manta abin da ya fi mace. Amira ta guntse dariya ta ce, ya mahaura? Mubarak ya wani shafi gefen kansa irin gayen nan ya ce, mu je. Ya fara tafiyar kasaita. Ta baya suka karasa dillika cikin rufaffiyar gona da duk yankin garin baya ita a girma, saboda saharar da ke kusa da gun shi yasa noma a gun yake da wahala. Wani shahararren mai kuɗi ne ya zo ya buɗe gona a gun, aka haƙo rijiyoyi masu zurfi aka yi bohol. Tumatir ɗin ana sarrafa shi daga gefen gonar, mahaifin Mubarak shi ke kula da gonar. ‘Yar ƙara kaɗan Amira ta yi saboda ƙafar da ɗan bigi. Mubarak ya girgiza kai ya ce, abin ka da mace sai raki kamar me. Amira ta yi kwafa ta ce, ka manta abin da ya fi raki, ni da kai ma za a haɗa? Kunnen sai bubbuga ya ce, na ji jaruma uwar jarumai, aiki a gaban kura ma wasa kike. Amira ta fahimci magana ya gwaba mata, amma da yake yau ta sa a ranta sai ta tsinki tumatir, sai ta wuce ba tare ta tanka shi ba. Tafiya suke suka iso gun, tumatir ta shiga tsinka tana sawa abokin da aka aiko ta ɗiban ruwa. Mubarak sai gyaran murya yake. Harara ta maka mai ta ce, in ma ban ɗiba ba wasu ma ɗiba za su yi, gwara ma ni sai dan tambaya ba sata ne ba. Mubarak ya dan buɗe baki ya ce, au, ni kenan ina da buƙatar ba da izini? Hannu ta dan haɗe ta mai alamar jinjina, ta ce, ai kai masu ajiya ne. Murmushi ya ci gaba da kallon yadda take ɗiba, a ransa ya ce, shi kansa kawu na ɗiba yake, ni ma dan na ɗiba ai ba wani abu. Sun gama suka juya suna ƙoƙarin komawa inda suka fito. Kasancewar duhu ya fara yi, Amira ta kalli Mubarak wanda shi ma kallon ta yake cikin tsananin tsoro. A tare suka ce, waye? Amira ta waiwaiga ta ce, ko kawun ka ne? Ido ya zaro ya ce, shikenan yau kin ja min duka. Amira ta ce, mu ɓoye a can. Da gudu suka ruga bayan wani ɗan ƙaramin gini wanda da alama kayan aikin da aka gama amfani da su aka ajiye a can. Ajiya zuciya suke sanda suka hango kawun Mubarak ya shigo. Abu ya ɗauka sannan suka ga ya juya ya fita. Kallon juna suka yi dariyar jin daɗi. Amira ta sa kafa za ta juya ta ji motsi daga cikin ɗan ɗakin da. A firgice idan ta falda tsoro ta kalli Mubarak. Ta ce, akwai ɓeraye a gonan ne? Ɓera, kin gansu ne?
Dan daga kafaɗin ta tana son leƙa ɗan ƙaramin window ɗin ɗan ɗakin, sai dai ta kasa saboda window ɗin ya mata tsayi. Mubarak ta kalla ta ce, "Wuce mu tafi tun kafin ne latta a huce akan uwani." Sun je za su juya, Amira ta sake jin ƙara, yanzu kam shi kansa Mubarak ya ji, kamar bangon ɗakin ake bugawa. Bakin Amira na rawa saboda tsoro ta ce, "Ko aljani ne? Dan dai Allah ƙarar nan ba ta ɓera ba ce." Tsoro ne ya kama Mubarak ya ce, "Aljani?" Amira ta ce, "Na kasa leƙa cikin ɗakin bare na gani ko akwai mai kwana a gonar." Mubarak ya ɗan ja baya yana girgiza kai alama a'a. Sannan ya ɗora da cewa babu sai mai gadi, shi kuma a can bakin ƙofa yake zama. Amira ta fara cire tumatir ɗin da ke cikin bokitin. Baki ya buɗe ya ce, "Me yake shirin yi? Ni dai wallahi tsoro nake ji." Bokitin ta kifa a ƙasa ta ɗan taka tana leƙa saman winda. Bata ga kowa ba saboda duhu. Ta ƙara leƙawa, ta kalli Mubarak ta ce, "Ba ni kana haska." Mubarak ya miƙa mata ya ja baya. Haskawa ta yi, abu ta gani kamar mutum. Ai bata tsaya gani ba ta faɗo ƙasa tana wani irin ihu a jere a jere. Ai kanka ce mai hayya dillika waje. Amira ko tana da tumatir ɗin da ta ɗiba bata yi ba, ta ruga ita ma. Gudu suke har suka isa ƙofar gidan su Mubarak. Haki suka fara yi, Amira ta kalli Mubarak ta ce, "Amma baka da mutunci, shine dan wulakanci za ka gudu ka banni?" Yana haki ya ce, "Waye ce kake taho? Ni ba ni waya ta in shiga gida wallahi. Amira ba ni ba komawa gonan nan." Hannunta ta buɗe sannan ta kalli Mubarak da sauri, shi ma kallon ta ya alama bai fahimta ba. Ido ta dan buɗe ta ce, "Ina ji wallahi mun ba waya a can, dan da na haska cillawa ne ina ga. Ai ko wallahi sai dai ki koma ki ɗauko min, dan duk bala'i ne dai ba zan koma ba. Sannan kin fi kowa sanin me zai faru in kawo na ya ga waya ta da tumatir ɗin da kika bari a waje. Ina kaiwa nan ya ruga ciki." Tsaki dai tare da yin kwafa ta ce, "Wannan irin su ne duk da kuke da su, in abu ya same ka sai su guje ka." Kallon gidansu ta yi tana tunani, yanzu in aji ta sa uwan neman ta fa. Kanta ta dan buga ta ce, "Uban ma ya saki shiga gonar?" A jikin ƙofar gidansu ta tsaya tana jiran ko za ta ga uwanta nemi ta raka ta. Ta daɗe a tsaye, ganin ba alamar uwa ne sa ta juya kamar mai shirin kuka ta nufi gonar. Yanzu garin ya sake yin duhu, idan da kaɗai za ka kalla ka san tsananin tsoron da ke zuciyarta a bayyane yake. Tana tafa da ƙwallonta dan ta san tabbas kawun Mubarak in yaji ta shiga uku abun nata kawun da aji. Bata san tana da tsananin tsoro ba sai da ta ga tana hawaye shaɓe-shaɓe. Jiki na rawa ta ɗau da bokiti, tana ƙoƙarin juyawa ta ji ana kakari da buga ƙofar da ke jiki. Idanu ta zaro ta ruga a guje ta fita. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi, wuri take bata tsaya ba sai a ƙofar gidansu. Tana shiga ta hango uwa na wanke-wanke. Haki take har lokacin tana ƙoƙarin shigewa ɗaki ta ji kawun ta ya ce, "Amira." Juyawa ta gaban tana faɗuwa, gani take kamar abin da ta gani ne ya biyo ta. Kawu ya sake cewa, "Amira, ban cika ki sake kaiwa magariba a waje ba?" Yawan bakin ta haɗiye ta ma kasa magana. Ji ta yi aji ta ce, "Malam, ayi haƙuri, ni na aike ta." "Me haka ke kuma?" Aji ta tambaye da gani yadda duk kayan ta ya ɓaci da tumatir wanda ita bata ma sani ba. Amira ta ruga a guje ta shige ɗakin su. Wani ce ta bi ta kallo tana tunanin ina ta je haka. Da daddare bayan sun gama hira an shigo ɗaki, wani ta tsare Amira da ido. Kai ta kauda tana gyara shimfiɗa ta ce, "Me ya faru a wajen?" Amira ta kalle ta sannan ta matso kusa da ita tare da riƙo hannunta ta ce, "Uwa, ni yau na yi gamo da aljani." Hannunta uwan ta zare ta ce, "Kin manta abin da ya fi gamo ki kai." Wallahi uwan da gaske nake, ta kwashe komai ta faɗa mata. Shiru uwan ta kafin ta ce, "Amma kin tabbata aljani ne ko mutum? In aljani ne, me zai sa shi bubbuga bango bai fito gaban ku ba? Sannan me yasa da kuka gudu bai biyo ku ba? Ga kakarin da kika ce kin ji. To amma me mutum yake a cikin ɗan ɗakin nan? Sannan me yasa yake buga mana bango?" Uwan ta ɗan murmushi ta ce, "Ina na sani. Kila taimako yake nema." Tana gama faɗa haka ta kwanta. Duk inda Amira ta so bacci ta kasa, to ko rufe kansa yayi. Juyi kawai take, ganin ta kasa bacci yasa ta ɗan taɓa uwan da ke bacci. Amira ta ce, "Uwa ni, ki taimaka mu je mu taimaki mutumin nan ka abu ya zo da ajali." Uwan ta gyara kwanciya ta ce, "In kawun Baraka je da safe zai buɗe mai." Kai da jinjina alamar gamsuwa ta ƙara kwanciya, tare da sosai kafin bacci ya ɗauke ta. Washe gari, Hajiya ce zaune akan dining tana cin abinci, ga masu aiki nan a gefe suna jiran umarninta. Ɗaya daga cikinsu ta kalla ta ce, "Dubu ɓangaren Najib ko yana nan." Cikin hanzari mai aikin ta amsa sannan ta nufi sashensa. Najib na zaune ya kunna waƙa a TV ɗin da ke falonsa, sai yake da riga da wando na farar shadda. Sallama mai aikin ce ya sa ya buɗe idonsa yana kallon ta ba tare da ya amsa sallamar ta ba. Tsugunnawa ta da sauri ta ƙasa da kai ta ce, "Hajiya ce ke neman ka." Bai ba ta amsa tambayar ta bai miƙe tare da kashe TV ɗin da remote ɗin hannunsa, ya ce, "Hala tana nan?" Shiru ta ɗanyi tana tunani kafin ta ce, "Ta dai shigo ɗazu sannan ta fita, ban san ko tana gidan ba." Fitowa daga ɓangaren sai nufi inda Hajiya take. Waya ya tarar da ita tana yi, da alama an ɓata mata rai a wayar da take yi, duba ga yadda take magana fuskar ta a turbine. Najib na ƙoƙarin zama ya ji an ce, "Sanat, sai yaushe zaka fahimci mutane ba su da amana? Ai haka ɗan adam yake, sai ka ɗauko shi a ranar in ya zama mutum sai ya nuna maka yafi ka iya wanka. Wallahi na tabbatar maka da kan shi shirya akan ace an kama shi. Wai ma wani mahaukaci ne zai ga Sadiq ya ɗauka ɗanka ne?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Miliyan 50." Da alama masu sata hankali bai gama shiga jikinsa ba. Yanzu kenan kayan da shi yake son ya saci kuɗi a gunka ko? Tun da ya ga ka tura shi wata ƙasar yana jin haushi. Kai da jinjina ta ce, "Ka ba shi kwana 2 ka gani. Ni kuma na tabbatar ma sai ka ci Sadiq ya kira ka ya ce an sake shi, saboda sun ji ba shi ne ɗan ba." Kai.
Kai dai yanzu in suka kira ka ce musu yaran gidanka ne, da haka duk abin da za su yi su yi, fuska ba za ka ba da ba. Murmushi dai sannan ta ajiye wayar da alama ta gamsar da shi. Najib ta kalla wanda yake kallanta, sufin ɗin da ke gabanta ta ɗauka ta ce, "Abinci ma sai na kira ka ci za ka fito?" Plate ɗin gaban sa ya ɗauka ya ce, "Ummi, wayar me yake yi?" Wata sakaliyar dariya dai ta ce, "Wai dan an maida mu gida dawa, wai Sadiq ne aka ɗauke shi an ɗauka kai ne. Wai abin mamakin ma wai sai an ba da miliyan 50 za su sake shi." Abincin sai ya shiga zubawa yana cewa, "Sai kika ce me?" Ta ce, "Hauka nake zan bari a mana asarar kuɗi? In kuma shi ne ya shirya makircin sa fa, da zarar ya cafci kuɗin mu neme shi marasa. Sai abban ka ya hau mukami babban mu ji ana tuno sirrukan mu." Kai Najib ya jinjina ya ce, "In dai Sadiq ne, abin da ya fi haka ma zai aikata. Ni ba wannan ba ne damuwata. Ummi, dan Allah tun da yaran nan baya nan ki haɗa mu aure da Hala. Wallahi Ummi gaba ɗaya." Sai kuma ya shiru yana kallanta. Kafin ya ɗan haɗe hannayensa alamar roƙo ya ce, "Ummi na." Yadda ya magana cikin sakalci ya yi ta. Ummi ta ɗan kalle shi sai kuma ta miƙe daga kan kujerar da take ta ɗan fara tafiya. Ajiye sabon spoon ɗin da ke hannunsa ya biyo ta da ɗan gudu ya ce, "Ummi na." Bata kalle shi ba har ta zauna akan kujera sannan ta ce, "Mace kake buƙata ko Halan kake so?" "Mace? In mace ce me zai sa ni ce sai?" Labban bakin sa ya haɗe sai kuma ya wayance da sauri ya ce, "Ummi, Allah ita Hala ɗin da nake so." Wani irin kallo ta mai tare da kishin gida akan kujera ta ce, "Me yasa nake ganin kamar dan kaga Sadiq na san ta kake son ƙwace ta?" Fuska ya dan haɗe ya dan kauda kai gefe. Ummi ta girgiza kai ta ce, "Ka ɗauka ba zan gane ba ne?" Kallon ta yake ce, "Ummi, ki yadda dan Allah, ai Hala kanwata ce. Allah ba zan wulaƙanta ta ba. Kuma mu da za mu zauna a gidan nan ina zaki bari na bata wa kan wakirai?" Ummi ta dan shiru tana murza gwal ɗin hannunta. Tabbas da ɗauko mata bare gwara Hala, duk da baya son ta yanzu ta tabbatar zai yi nan gaba. Sannan ko dan ta raba ta da Sadiq ai dole ma ta yadda. Murmushi ta mai sannan ta ɗaga mai kai. Wani ɗan ƙaramin ƙara yayi, yana neman miƙewa ta ce, "Amma da sharadi." Kallon ta tare ɗan karkatar da kai kaɗan. Ummi ta kalle shi sannan ta mai da kanta gefe ɗaya, ta sake dawo da shi kansa ta ce, "Sai kama alƙawarin zuwa gun aiki kullum." "Aiki?" ya tambaya da sauri, sannan ya zauna kusa da ita ya ce, "Ummi, wai dan Allah a dalilin me ina da kuɗi za ku dage sai na yi aiki? Na ɗauka aiki ana yin shi ne dan albashi. Ni kuma dan taimaki Abba har ya zama shugaban ƙasa." Ummi ta ɗan shiru tana tunani, kuma fa gaskiya ya faɗa, ta ce, "Shikenan, zan duba." Daɗi ne ya kama shi miƙe na tafiya jin daɗi, ya wuce gun cin abincin da bai yi ba. Ummi ce ta ɗan tsaki kaɗan ta ce, "Menene? An sace shi a matsayin Najib? Ni in haka ne ma me damuwa ta a ciki da za mu zare wannan zunzurutun kuɗi saboda shi? Hauka muke?" Alhamdulillah, to in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kasancewa ba mu daɗe da fara wannan labari ba kuma gobe Juma'a ranar hutu. Don haka nake amfani da wannan damar na sanar da ku cewa gobe ma da yadda Allah za a kawo labari. Don haka mu kasance da ku a gobe ne da Allah inda zan kawo kashi na uku. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.